Gwamnatin ta gabata, ga wani kwamiti da aka sa na bincike, tsohon gwamna da shi da iyalai ne sun hau mota ta 2.8 billion naira. 2.8 billion naira. Mota guda da ya hau Lexus akwai wata miliyan 175. Motar da hau ba wai ta kwankwan yan family and friends, yan uwa ne da mata ne da shi. Akwai motoci guda uku, miliyan 175, billahi lazi la ilaha illa huwa, aka kama su. In na mai kazahi, Allah mana shari'a da shi. Ina da record, ina da record. Kamfanin wasu da suka kai motocin, na kai su EFCC ana binciken su. Kamfanin da suka kai motocin sun sani, na sani. Mai kowa mai komai da ya nuna mana yau ranar 12 ga watan Ramadan. Abin da ya haɗa mu a yau a wannan gida nawa domin mu buɗe baki kuma cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, watan da ya kowane watanni a cikin watannin musulunci, domin wannan wata shine watan da aka saukar Alƙur'ani, wata ne wanda aka 'yantar da bayu, wata ne wanda ake ba aka budget, wata ne ake daren Lailatul Qadr. Saboda haka Ubangiji Allah Subhanahu Ta'ala ya ba mu lada ibadodinmu da muke yi na azumi, tarawih da muke yi, tahajjud da muke yi, zumunci da muke yi, sadakokin da muke yi, da yahiya da muke yi. Komi kai cikin wannan wata mai alfarma, double, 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 double ne. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa muna cikin 'yantattun bayi. Wannan azumi da muka yi, Allah ba mu lada da a ciki. Allah ya gwada mana dukan wanda annan da wanda ma a wajen nan. Mun zo ranar tashi alƙiyama, an buɗe mana ƙofar nan ta Rayyan, mun shiga baki ɗaya. Mu sakata mu wala ko mu barar da ke cikin aljanna. Saboda haka muna godiya da wannan zumunci da muka zo muka sada. Wannan kamar yadda duka shugabanni suka yi magana na kafofin yaɗa labarai nan, ba wai kuna wakiltar ƙungiyar jaridu ba gaba ɗaya, kuna wakiltar Najeriya na ne baki ɗaya da duniya baki ɗaya. Domin yau idan kuka ɗauki labari mutum ya sa ga rediyo ko ga talabijin ko ga online paper ko ga social media, duka globally za a gan shi, domin zamani da aka zo da shi na internet services. Kamar yadda muka yi magana, ina ƙara jawo hankalinku, 'yan jarida da a professional 'yan jarida da tsofaffin 'yan jarida da ke wannan, shi ƙoƙari shi respecting the ethics din da professionalism da kuma doka wanda aka gindaya na aikin jarida. Tun daga freelancers har ga senior editors da reporters da correspondents, to kai respecting din ethics na journalism. Shine issue na rubuta fake news ko inflammatory statement ko inciting people against the government ko inciting religious group ko kuma inter-religious group ko kuma abin nan ethnic and tribal groups, wanda yau ɗan jarida in ya faɗi wata magana, yadda ka san an ƙyasta ma abin ga kara wuta, haka za ta kama ka ba da fake labari wanda zai iya kawo matsala, most especially harka ta tsaro ko harka ta addini ko harka ta kabilanci. So haka yana da kyau a yi respecting din journalism din. Su kansu 'yan social media, mutum ya ji tsoron Allah. Akwai abin da ake cewa investigative journalism. Sai ka bincika, ka tantance labarai, ka tabbatar da ko kotu aka sa ka ƙara ana claiming libel damages na defamatory, ka san kana da abin nan hujja wanda kana iya kare kanka beyond reasonable doubt. Amma ba a zo ba ka zo ka sheƙa labarin ƙarya, kana can cikin ɗaki ka kwance ka a comfort zone, Amma ka ƙyasta ashana, ka ce ma wani kaza, ka ce ma wani maye, ka ce ma wani ɓarawo, ka ce ma wani ɗan luwaɗi, ka ce ma wani ɗan giya, ka ce ma wani kaza da kaza. Wannan bai dace ba. Duk abin da muke yi, mu tabbatar da cewa we are going to account for it before Almighty God. Duk abin da muke faɗa, dole ne mu zo mu faɗi, a yi bayani. Akwai mala'iku guda biyu, Raƙib da Atid, a gehen hagu da na dama. In ka aikin ƙwarai, mala'ika na hannun dama ya rubuta kaya na ƙwarai. In ka mugun aiki, mala'ika na hannun hagu ya rubuta ma mugun aikinka. Idan aka je lahira, yadda ka ga skelin na alƙalai na kotu, za ka ga ɗan je mai haka. To da inda ya nauyi, in zunubi ne, wuta ka yi. In ta zama da sauƙi, ila jiha ka sakara. Ka gane ko? In ba ta zama da sauƙi ba, ka je jahannama. In kuma ta zama lahiya lahiya lahiya, sai ka shige aljanna ka ta gudun guduma, ka zama kwanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu cikin yantattun bayi, mu zama cikin makwabtan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina ƙara jawo hankalinku, wannan wata wata ne na repentance, wata ne wanda mutum zai ci gaba da istighfari da hailala da sadaka da zumunci da kyautatawa da dai sauransu da sauransu da sauransu, domin mu samu shiga aljanna cikin sauƙi. Saboda haka matsaloli da muke fama da su a wannan jiha da arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, wallahi tallahi dole mu koma ma Allah. Whether we like it or not, the issue of insecurity a Nigeria ya wuce ma maganar gwamnati yanzu, ya wuce tunanin ɗan jarida, ya wuce tunanin basarake, ya wuce tunanin wani ɗalibi, ya wuce tunanin kowane irin mutum. Ba abin da za mu yi illa mu koma ma Allah. Yanzu Zamfara, ga inda muka hito da inda muke ciki kan matsalar tsaro, yanzu tana cikin inda ake ganin kamar safe haven, wuri ma inda adda sauƙi na matsalar tsaro yanzu arewa. Kaduna cikin gari ma sai ka ji bam ya tashi, cikin gari sai ka ji an halbe mutum, cikin gari sai ka ji an ɗauki mutum. Naija haka nan, Kebbi haka nan, Sokoto haka nan, Katsina haka nan. Yanzu mu irin Shinkafi da muke cikin masifa, cikin bala'i, cikin jarabawa, cikin asara ta bandit, yau ina gaya maka, yanzu in na ga dama zan ta Shinkafi kuma in kwana gida lahiya, ba abin da zai faruwa. Ba za a tare ka ba, ba za a kwantar da kai ga hanya ba, ba za a yi kidnapping naka ba, za a shi komai naka ba. Bisa ga hanyoyin da muka bi na zanna muka rungumi Allah, muna ita istighfari. A ƙasar Ɗan Sadau tun September har bisa ga wannan wata, watan 4 kenan, watan April ko, har yanzu babu mutum guda da aka ɗauka tun da su fito da formula da koma ma Allah. Duk masallatan jima'a na hamsa salawatu a cikin ƙasar Ɗan Sadau an rungumi Allah. Duk wanda ya sallah, ko ɗan Izala, ko ɗan Ƙadiriya, ko ɗan Tijjaniya, ko ɗan Shi'a, ko ɗan Ƙalaƙato, ba an ce an yi gega, an yi shawara kada wanda ya ɗaga inda yake sai ka aƙalla istighfari 100 da halala 100 da salatin manzo Allah sallallahu alaihi 100, sannan kai qul huwallahu ahad, kai ta kai addu'a. Ubangiji Allah kare ƙasar Ɗan Sadau, wanda ke wannan masifa Allah shirya su, wanda suka yi hasara Allah dawo musu da ita. Barayin nan suka yi samfulin saboda suna da informer cikin gari. Duk masallatai suka ji ana irin wannan addu'a, suka ce, "A to me zai sa wai mu ci gaba da wannan abu, har da mu ma ana ce mana Allah ya shirya mu?" To suka zo suka yi mitin, dabobi dabobi, dabobin Dogo Gyaɗe ne, dabat Alika Challace, daban na Gyala ce, dabobi dabobi na barayi. Suka ce, "To wallahi in ba mu bari ba kan muna cikin matsala da mutanen gaba ɗaya ƙasar an koma ma Allah ana addu'a." Shi babban babban wani babban kacalla kacalla Ali, shi ya zo ya zanna da sauran dabobi, ya ce, "To abin da yake, mu haɗa kanmu, duk wanda ya ɗauki wani Ko ya kidnapping wani, ko ya anshi mashin ɗin wani, ko ya kashe wani, mu kama shi, mu dawo da dukiyar nan, ko mu kashe shi. To wasu ne kaddarori suka ce su ka ta cikin gari da babur guda uku aka kidnapping su. An ka kira Ali Kacalla, an haga mai. Ali Kacalla ya je ya an so mashin nan, suka kashe wannan barayin guda uku. Tun sannan wajen wata 7 ba a taɓa kashe kowa ba, a kashe ɓarawo ba, a kashe abu, kuma ba a yi sulhu da su ba. Domin Zamfara mun ce ba sulhu, ko ba za mu yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Idan wanda ke son zaman lahiya, a ba shi zaman lahiya. Wanda bai son zaman lahiya, a yakai ta sama, a yakai ta ƙasa. Ina ƙara kira ga mutanenmu da 'yan jarida da waɗanda ba 'yan jarida da nan, don darajar Allah da Annabi, mu kiyayi aikin infomanci. Wallahi tallahi ga kai mamaki cikin wurin ga na rantse Allah akwai 'yan informer buhuwa cikin wurin ga. Saboda baka san shi ba, abu da cikin duhu. Saboda haka ko cikin gidanmu mu yi hattara, akwai infomomi cikin gidanka. Kana ganin kamar wasa ne nake yi maka. Cikin gidanka ma akwai infomomi, wajen gidanka ma akwai infomomi. In ka yi tahiya ko ka je cikin gari ne ka dawo, ka ga mutum ƙofar gida ko kuna cikin kwararo ko ina yana waya, ka bincika wani ne wancan. In baka gane shi baka riƙe waya tai, ka yi wurin 'yan sanda da shi a bincika ko shi yawa. Dan ga ke mamaki, yana nan yana waya ne, yana plan, yana cewa ga kanan ka dawo. Yanzu ya dawo, yana wuri kaza, yana wuri kaza, ya zo da kaza, ya zo da kaza. Saboda haka yawancin duk waɗanda ake kidnapping, duk wani sace-sace da robbery aka yi, da na kusa da su ake yi. Ina ƙara kira gare ku 'yan jarida, mu yi ma wannan gwamnati adalci, mu yi ma wannan gwamnati fatan alheri, domin Allah ya sani gwamna yana iyakar ƙoƙarin shi. Gwamna wannan matsaloli na tsaro ya damu, ya damu matuƙa, yana son Allah kawo ƙarshen su. Amma ana tuƙa suna walwalewa, ana tuƙa suna walwalewa. Wasu 'yan kasuwa ne, wasu malaman cibba ne, wasu 'yan siyasa ne, wasu malaman asibiti ne, wasu sarakunan hawa ne, wasu ma jami'an tsaro ne, wasu ma'aikatan lafiya ne. Wannan issue na banditry is a criminal enterprise, yana da value chain. Za ka isko akwai masu kai ma barayi lemu daba, akwai masu kai masu magani daba, akwai masu kai masu abinci daba, akwai masu in an halbe mutum ya su cire mashi bullet, akwai masu kai masu makamai, safarar makamai. Saboda haka wannan matsala gwamna gadadda ce gare shi, gadon ce. Wasu cikin mu 'yan siyasa miyagu waɗanda matsalar da muke ciki a jihar Zamfara su suka haifar da ita. Ana zargin wasu suna luwaɗi, ana zargin wasu suna zina da ƙananan yara domin biyan buƙata ta duniya, ana zargin wasu suna kaɗa Alƙur'ani mai girma cikin shadda, ana zargin wasu suna aje ƙur'ani ƙarƙashin katifa su yi zina da under age domin a sami duniya. Ana zargin wasu suna yanke-yanke, suna turbuɗe-turbuɗe, suna tone-tone domin su samu mulki. Duk wani cikin wani jiha wanda yake jin daɗi ko yake farin ciki ko yake ba da gudunmuwa na a zubar da jinin talaka, Allah kada Allah ya gwada mai ga 2023. Duk wani ɗan siyasa wanda adda hannu ciki, Allah tona mai asiri, kowa ya gan shi, kuma Allah walakantar da shi. Domin nan jihar Zamfara da 'yan social media namu da wasu yaran 'yan siyasa ba san ciwon kansu ba. Ana zubar da jinin talaka. Kana ɗaukar jinin talaka is a campaign tools, ko kuma campaign ya zama wani jinin talaka ya zama abin da za ka campaign da shi wai domin ka win heart din talaka. To na me? Dan ba a kashe uwarka ba, ko ba a kashe ubanka ba, Ko da ba a kashe kakanka ba, ko a kashe matarka, ko wani masoyanka ba a kidnapping nashi ba, shine za ka zo a kashe mutum guda ka ce an kashe mutum 20 ko mutum 100 ko mutum nawa. Saboda haka ina kira ga 'yan social media da wanda a tare da gwamnati da wanda ba tare da gwamnati ba, su ji tsoron Allah. Duk abin da za ka faɗi, ka faɗi gaskiya. Yadda ka ga idanun ga nau, billahi lazi la ilaha illa, ban ga mahalukin da nika ebi ban ga mai gaskiya kowaye komi mulkin ka, domin da samu da ajali da arziki da komai na Allah ne. Babu wani mahaluki da ya sai kamar arziki in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Babu wani mahaluki da ya sai kashe ka in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Babu wani mahaluki da ya isa ya sa ma tsiya ko ya sa ma talauci ko in bai son kai ka faɗi ka mutu, ƙarya kai, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Ƙasar ga kun ga halin da ake ciki, ta sama ba a tsira ba, ta ƙasa ba a tsira ba, ta jirgin ƙasa ba a tsira ba, kana taya baka tsira ba, kana gidanka baka tsira ba. Wannan abu da faru na train a tarihi na duniya bai taɓa faruwa ba. A sa bom a shiga cikin jirgi a dinga kashe mutane, a yi kidnapping da mutane, bai taɓa faruwa ba. A yi destroying din railway line bai taɓa faruwa ba. Ku je ku duba, ku yi googling ku gani. Saboda haka it's a terrible situation wanda ba wanda a sani babu, illa dai mu koma ma Allah, kuma mutane su kare kansu. Wanda ke iya neman license na bindiga na double barrel, ya nemi license a bashi kare kanshi. Wanda ke iya riƙe mai bulogu ko kuma wata bindiga can ta Hausa, ya nemi license local government, ita da hakkin ta ba da license na dane gun, ku kare kanku. 'Yan sa kai waɗanda suke zuwa dabobi suna su akano hitina, hillani na dawa suna ramuwa, duk wanda ya sa irin wannan ɗan sa kai ya kame shi, kai shi ga hukuma. Domin ga kun sani nan muke Hausa Fulani, mun san al'ada Bahillace, babu Bahillace in ɗan gado ne wanda ya sha nonon saniya ba nono mai kwami ba, wanda za a ga ya yi an yi mashi abu bai yi wa. Saboda haka wa'annan 'yan sa kan to fitina ne ko masifa ne gare mu. Suna ganin cewa waccan gwamnati ta ɗauke su, an zo an ce an yi disbanding ɗinsu, to wannan baƙin cikin shine wasu ke suna takalo hitina. Saboda haka ya kamata 'yan jarida ku taimaka mana ga matsalar tsaron nan, a yi ƙoƙari a ga ana reporting mai kyau. Issue na motoci da aka ce a raba ma sarakuna, magana ce ta banza. Ina so dama in samu wani lokaci muku bayani, amma yau Allah ya kawo ku, za ku je da wannan labari. Sauran bayanan da muka yi wa'azi ne muke da sauransu, amma nan zan ku je da bayani. Motoci da aka saye aka ba sarakuna Cadillac is long overdue a ba sarakuna motoci. Tun lokacin mulkin Mahmudu Aliyu Shinkafi, ko keke rally ba a ba kowane sarki ba, tun daga emiyoyi har senior district head, har district head, har village head, ba a ba alƙalai ba. Lokacin da wannan gwamnati ta hau, ta sai mota ta 500 zuwa 600 ta ba jami'an tsaro, wanda wasu daga cikin ku sun shaida, sun je lokacin da aka ba da su. An ba civil defense, an ba police, an ba sojoji, an ba air force, an ba zarota, an ba Road Safety, an ba Hisba. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka an ɗauki mota an ba sarki, don kana ɗan baƙin ciki, ubanka ba sarki ba ne, ubanka ba ma waziri ba ne, ko sarautun gani alfarma da aka irin na su Wambai shi ne kaka baƙin ciki. An ba Sarkin Gusau, sarki mai daraja, mota don kana ɗan baƙin ciki. Son kaka yi a Sarkin Gusau ko Sarkin Anka ko na Mafara ya kama hanya zai je Kaduna ko Abuja, mota ce ta lalace, tsohon mota ta aiki da lafiyar shi, a ce sai an kawo miliyan 100 ko miliyan 50. Sarkin Bungudu miliyan 50 an ka ba da da aka kidnapping shi. Nawa ke Cadillac take? Ba cikin motar shi yake ba.
Nawa take? Miliyan 40 take ake cewa ko? Ni ban sani ba, don ba ni na ba da kwangila, ban sani ba, amma ana cewa, don labari ne ce a hearsay ne, hadasana ne, hearsay ne, so nobody will hold me responsible. Amma na ji ana faɗi, kuma ina ji yan ada na cewa miliyan 90, na ji ada na cewa miliyan 120. Amma reliably, dan na san mota, na san mota tun Peugeot na 3,000, 10,000. Na zo nan gidan Yuguda da ma'aihina, ina ɗan shekara 12, na rako shi sai mota Peugeot. Ka ko san na san mota kenan wajen kusan shekara 40. Saboda haka ina mai tabbata muku cewa gwamnati da ta gabata, duk samu lokaci dole ya magana tsohon gwamnati, ko ya yi mutum daɗi ko ya mashi daɗi, kuma ba ƙazahi ba. Gwamnatin ta gabata, ga wani kwamiti da aka sami na bincike, tsohon gwamna da shi da iyalai ne sun hau mota ta 2.8 billion naira. 2.8 billion naira. Mota guda da ya hau Lexus akwai wata miliyan 175. Motar da hau ba wai ta kwankwan yan family and friends, yan uwa ne da mata ne da shi. Akwai motoci guda uku, miliyan 175, billahi lazi la ilaha illa huwa, fura aka kama su. In na mai kazahi, Allah mana shari'a da shi. Ina da record, ina da record. Kamfanin wasu da suka kai motocin, na kai su EFCC ana binciken su. Kamfanin da suka kai motocin sun sani, na sani, an gayyace su EFCC su zai su kare kansu. Lokacin wannan ta gabata an sau mota 5,655, amma lokacin da gwamnati ta yi hand over, ta yi hand over mota 540 ko da biyu ne. Me ya ci 5,000 ɗin? Me ya ci su? Ina suke? An sai masarakuna motoci 17 saboda ƙyashi da hasada da baƙin ciki da zaman kaɗan talaka wanda ubanka ko waziri bai samu ko sarauta alharma ba bai kawai ku ba. Ka shige cikin ɗaki kana rubutu saboda kana baƙin cikin Sarkin Katsinan Gusau an bashi mota, ko Sarkin Zamfara Anka, ko Sarkin Burmin Bakura, ko Sarkin Burmin Moriki, ko Barmo Emir Mafara. Kana baƙin ciki shekara 10 faɗuwar mulkin Mamu da shekara 11 yanzu. Shekara 11 sarakuna na amfani da tsohon motoci. Ba mota ba, ko matarka in baka maintaining ta shekara 10, ai ka san ta kawai zama cus. Haka ne ko ba haka ba? Amma ga kuwa cikin gida shekara ta 25, amma akwai maintenance, ana zuwa gareji ana ɗan gyara. Saboda haka sani cewa wannan issue na motoci is not an issue, domin gwamna ya ba jami'an tsaro motoci kamar he ba sarakuna. Motocin sarakuna idan ka cire su an ce miliyan 40. Tonda ka san wani bi muna dan zargin kana haka, kana shakin ka ƙara tambayar figure na ban ma ita miliyan 40 kamar yadda na ji a yasi miliyan 40 so 17, ka buga in mathematician ne kai ko kuma accountant. Duka highest highest ba su kai miliyan 800 ba. An sai motoci na hawa wanda gwamnati da shi da 'ya'ya ne da mata ne, shi karan kai ne 2.8 billion. Har sarakuna na bin bashin miliyan 2,000. What are you talking about? Wannan nashi wa'anda ya ɗora hawa fa, official vehicle, family and friends. Ba a yi surutu ba sai yanzu da aka ba sarakuna mota 17. Kaga wannan rashin biyayya ne ga sarakuna. Ni na ina ga maka, Allah hore man, billahi allazi la ilaha illa huwa. Emir Shinkafi isa mai mota ta miliyan 200. Emir Shinkafi ina iya personally in sai mota ta miliyan 200 in bashi. Akwai wani shahararren mai kuɗi ana ce mai Arthur Eze a Anambra. Arthur Eze, ba yan zare ba, Arthur Eze.
Sarakuna gaba ɗaya na ƙasa Anambra ya ce ma gwamna, kada ka gana ba su motoci ka ce siyasa ce. Ya ce, "No, yes sir, you can support them." Lexus 2021 570 ya ba kowane sarki eze, kowane sarki na autonomous community su 23. An sai mota nan, wannan Lexus ɗin mai kyau ɗin kusan miliyan 75 take kan kwangila. Ya ba sarki 23 with his hard earned money, wajen 1.something billion. Gwamna ya sai mota da wata kai miliyan 800 ya wa sarakuna. Dan kana dan bakin ciki, kana mataccen talaka, kana zuciyar bakin ciki da hasada, ɗan ƙyashi, ka zo kana suka sarakuna, kana zagin iyayenmu. Sarkin Shinkahi shekara ta 82, shekara ta 82. Ɗan yaro jikan jika ne wanda kilan ma wata ana in ana honeymoon ma da tsayan kai mata ciki ta yawai, amma a je na zage-zagen mutane. Misali ne nake ga maka, wasu yara ko shekara 20 ba su yi ba masu zage-zage suna da suna adawa. Wasu na ce man kurkura nake, dan ƙwaya ne, cocaine nake. Billahi lazi la ilaha ko ban sha da ina shan cocaine ko ƙwaya da an ga sababi zan an ga maka. Kuma na san cikin yan siyasa da an ce lahira akwai wanda da gudu wallahi sai na riga shi shiga aljanna, wallahi an ga maka. I know myself. Ka taba jin an ce ina gyara injinin Volkswagen? Kuma in mutum ya san yaren wanda ya zo ya haɗe ta, in bai haɗe ta ban yahe mashi ba. Allah raga mashi. Saboda haka, ko kuma in ka san wani boka ko malami, ka kai mata turba turba, in ka raga man kar Allah raga maka. Boka na da malami na Alhaji Audu Shamba, Allah ji kanshi, ya rasu. Addu'o'in da ya man, wallahi ko su fatuka na ban su. Saboda haka kuma ni ɗaya nake ga mahaifiyata duniya, ni ɗaya ta haifa. To haka ba wani abu da nake tsoro wai haɗin kai ma wani boka. Wallahi ko carbin ka ni gani mai tsawo ba na hulɗa da kai. Ya kata da kai ma dumus ka take. Na dogara ga Allah. Dan na san sai an samu yan shugaban ciki. Ina ciwon ƙawa ne ta ce mani ciwon ƙawa da nika yi. Wallahi zai ya sa aka ɗauke man takalma. Nace so uku aka ɗauke man takalma. Nace amma suna ina? Yace suna gidan tururuwa. Nace ga 20,000 ya taka bani gida. Zai ta nace ke malam dawo. Ka san inda gidan tururuwa yake? Ya ce to za a ƙara bincike. Nace in ka sani ba ka ta sai mun ka gwada mana to ne ɗan. Saboda haka sani cewa wannan abubuwa tun ya ɗauke su cewa ranar tashi alƙiyama akwai ranar da Allah zai zo ka ba da account. Naira guda in ka same ta, yanda ka kashe ta, yanda ka same ta, sai Allah subhanahu wa ta'ala gaban Allah ka ba da account. To haka nan duniya in mutum ya ba kuɗi ya ce ka bashi accounting in su ka bashi yanda ka kashe, ya taimake ka. Abdulaziz Yari da sauran wasu suka gabata cikin gwamnatin su, wallahi na taimake su. Kai su EFCC da na yi wasu da ICPC, na taimake su, na rage musu lodi lahira. Sannan kayan azumi da aka raba, kayan azumi da aka raba da tsohon gwamna ya raba da wasu da a cikin wancan gwamnati suka raba, ban ga abun birgewa ciki ba da mutane da talakawa za su ta murna ba. An mai da ruwa rijiya ba ɓanna ba ne. An kwashe kuɗinku, an samu court judgment guda uku kotu. ICPC tana da judgment guda biyu, EFCC tana da judgment guda biyu. An zo an ce an shi wasu ƙaddarori, inda an kashe ƙaddarorin nan, kuɗin nan na nan ɓoye. An kwashe ke kuɗin nan don gudun gada a ƙara kama su, asiri ya tonu. An zo an so an kama kayan abinci, an zo ana ta murna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai Allah bai an sa abu wanda ba tsarkakakke ba. To ko an malamai mu dai muna da wajen canawa. Muna iya kan namu ƙoƙari, muna karatu ban ba jahilai muke ba. Amma ina Allah bai an sa abu sai mai tsarki. An sace kuɗin, ana zargin tsohon gwamna ya wawure wancan naira miliyan 900,000. An so an kai ga ruwa, an baka rabin mudu na shinkafa, ka zo kana daga hannun mota kana godiya na me? In ka kama mudu ruwan gidan Audu Shamba, wallahi sai na hasga mamaki. Dan zan ce na sauran balas. Bashin da aka ban ma wannan gwamnati, don can gwamnati ta yi mata hand over, naira miliyan 400 da wani abu.
Mun population ɗin Zamfara mun kai mu miliyan 4 da wani abu. Idan aka raba population ɗin nan Zamfara da kuɗin da aka bin mu, duk wanda ana in dai ɗan jihar Zamfara ne, ba ku da kuka zo aiki ba, ana bin kowa bashi miliyan 1,250,000, kowane ɗan Zamfara. Wannan me za ka so ga mutane? Gwamna bai isko ko kwabo. Gwamna ya isko matsalar tsaro. Gwamna ya isko bashin NECO da WAEC. Gwamna ya isko ba a biyan pension, ba a biyan gratuity. Gwamna ya isko kuɗin da ake cewa na VAT da abin nan, VAT da withholding tax, ba a kai wa federal revenue, wanda ake cira cikin kwangila. An isko wannan bashi. Gwamna ya isko bashi na deposit na alhazai an wawure. Gwamna ya isko matsalar National Housing Fund. Gwamna ya isko welfare ɗin da an kai muku ma an daina, amma za mu gyara a cigaba da yan jarida welfare dan ci muka kai kuma, ko ba haka bane? Saboda haka Allah saka muku da alheri. Kamar yadda Tonda ya ce, ba a tawo a samu labari ba, abinda mutum ya ga dama ya waɗi. Abinda da Wambai ya ce ka rubuta, wanda Wambai bai ce wa kada ka rubuta. Zan shiga wuta na zuwa in ce Wambai bai ce haka. Duk abin da Wambai ya ce, Manir na da record, Adauka na da record, Irima na record, wasu yaran nan suna da record, kasu Ibrahim Tela suna da record. Sai mu je kotu, Wambai ya baro ka cikin can a wuce da kai, ku je prison dan ba a hatsaya da kai. Muna godiya. Allah mai da kowa gidajen su lafiya. Allah saka da alheri. Allah ya gwada mana wata shekara mu yi azumi.